Ga jerin ƙasashe guda 10 a nahiyar tamu ta Afirka mafiya ci gaba a shekarar da ta gabata, shekarar 2025 kenan. A lamba na 10 muna da ƙasar Morocco. Wannan ƙasar fa ta ci gaba a shekarar da ta gabata fiye da duk yanda kake tunani. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Libya. Wannan ƙasar ta Libya fa ta mori shekarar da ta gabata, sun cimma abubuwa da dama. A lamba na 8 muna da ƙasar Botswana. Ci gaban da aka samu a wannan ƙasar a shekarar da ta gabata ba a cewa komai, kuma ina da yaƙinin za ta yi ninkin ba ninki a wannan shekarar. A lamba na 7 kuwa muna da ƙasar Gabon. Har Gabon ita ma fa ta samu ci gaba a shekarar da ta gabata fiye da duk yanda kake tunani. Sai kuma a lamba na 6 muna da ƙasar Afirka ta Kudu, wato ƙasar South Africa kenan. In dai maganan ci gaba kake yi a shekarar da ta gabata a nahiyar tamu ta Afirka, to wannan ƙasar fa tana gaba gaba fiye da duk yanda kake tunani, domin sun cimma abubuwa da yawa. A lamba na 5 muna da ƙasar Masar, wato ƙasar Egypt kenan. Haka zalika ita ma fa wannan ƙasar fa an samu canje-canjen abubuwa masu kyau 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 a shekarar da ta gabata a wannan ƙasar sosai ba kaɗan ba. A lamba na 4 muna da ƙasar Tunusiya. Wannan ƙasar na Tunusiya, abin da aka samu a shekarar da ta gabata na cin gaba ba a cewa komai, sun cimma abin da basu taɓa tsammanin za su cimma ba, abubuwa da yawa suka cimma na alkhairi. A lamba na 3 muna da ƙasan Algeria. Ƙasan Algeria ta zo a lamba na 3 daga jerin ƙasashe da suka fi ci gaba a shekarar da ta gabata, gaba gaba suka kai sosai, babban mataki a ci gaba fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 2 kuwa muna da ƙasar Mauritius. Haka zalika ita ma fa wannan ƙasar fa ta cimma abubuwa da yawa fiye da duk yanda kake tunani. Ina ta ji a raina kaman ƙasar mu ne za ta zo lamba na 1, sai na ga kwata-kwata ai ba ita bane. Ƙasar da ta zo a lamba na 1 ita ce ƙasar Seychelles. Wannan ƙasar fa ta ci gaba fiye da duk yanda kake tunani. Ka san ba wani girma bane da ita sosai. Abin da ƙasar nan ta cimma a shekarar da ta gabata ba a cewa komai.